Taurari, wanne muka fi amfana da shi tsakanin wata da sauran taurari? Ko da sun fi shi girma, shi ya fi kusa da mu yadda za mu amfana da shi. To haka malami yake. Wa innal alima la yastaghfiru lahu kullu man fi samawati wal ard. Idan kana neman ilimi, duk wata halitta da ke sama da ƙasa tana nema maka gafara a wurin Allah. Hatta hut fil bahr, kifi ma da ka gani a ruwa addu'a yake, ya Allah duk, saboda shi ma ana ilimi yana jin daɗi. Dan aka wani jahilcin har ruwa yake shafa. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liziqahum ba'd allazi amilu. Wata kuma ya ce fadlul alim ala al abid ka fadli ala adnakum, ba ala alakum ba, ala adnakum. Fifiko da bambancin da ke tsakanin mai ilimi da wanda ba shi ba kamar bambanci na ne da na ƙasa da ku. Bambancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma mu na can ƙasan mu, wannan ba zai fasaltu ba. Ai ko mafi ɗaukakan mu bai isa ba, balle na ƙasan mu. Dan a nuna maka ilimi babu kamarsa. Shi sa kuka ga ai da Allah ya tashi wahayi farko ba ca yi ayi tauhidi ba farko, ba ca yi ai sallah ko ai azumi ko ai zakka ko ai haji ko a bauta masa ko a daina shirka ba ko a daina bid'a ba, ca yi iqra. So da duk waɗannan abubuwan ba za a gane su ba sai a cikin karatu. Ba za ka gane shirka, illat shirka da hatsarin shirka ba sai kana karatu. Ba za ka gane mahimmancin tauhidi ba sai kana karatu. Ba za ka gane illar bid'a ba sai kana karatu. Ba za ka gane mahimmancin sunna ba sai kana karatu. Ba za ka gane hatsarin da ke cikin saba Allah ba sai kana karatu. Ba za ka gane falalar bin Allah ba sai kana karatu. Kai kanka ba za ka san kai waye ba sai kana karatu. Ba za ka san darajar iyayenka ba sai Alƙur'ani. Ba za ka san darajar matanka da 'ya'yanka da zuriyarka ba sai a cikin Alƙur'ani. Na 11 ce innal mala'ikata latusalli ala muallimin nasa alkhaira. Mai koyawa mutane alheri, mala'iku suna masa addu'a. Karmakalla. Yanzu da Dr. Muhammad Nazir ya fito daga gida, mala'iku suna ta masa addu'a saboda ya taho ya karanta. Na'am? Yau wato ai ka ga dai misali na bayar da Sheikh Nazir. A gani yadda ya gwangwaje din ya taho masallaci ya koyar. To tun da ya fito daga gida niyyarsa ɗaya shine ya taho masallaci ne ya ba da darasi. To mala'ika yana cewa mu je. Ai dan ba a ganin mala'iku ne, da wani sai ga shi shedanu ne a bayansa. Rufin asiri ne. Wani yanzu shi da iblis suke yawo, wani kuma shi da mala'ika suke yawo, amma dan Allah ya rufa mutane asiri sai Allah ya ɓoye mala'ikan ya ɓoye iblis ɗin. Sai dai ka dinga jin iblisanci kawai a ranka, ka san abokinka iblis ne. Ka dinga jin kuma alheri a ranka, ka san abokinka mala'ika ne. Amma da za a bayyana wa kowa ya ga ƙarininsa, wallahi wani ba zai iya bacci. Ai rufin asirin da Allah ya mana ba kaɗan ba ne. Sannan kuma da Allah yana mana tambarin abin da ka yi, ai maka tambari. Wani kaga tambarinsa ko gaisa ba za ku yi. Shi san alƙiyama ta kusa Allah zai daina ɓoye wannan abu. Sai ko a rubuta masa kafara muslimu. Haka za a dinga kasuwanci. Rubutu ne daga Allah, an sa mutum kafir, kuma Allah ne ya rubuto, ba gogewa, an sa masa muslim. Saboda abin ya yi tsanani an kasa gane waye musulmi waye ba musulmi ba, sai Allah ya bayyana a jikin fuskar mutane a gane wannan musulmi ne ga fuskarsa, wannan kafiri ne ga fuskarsa. Haka za a dinga kafiri ƙara musulmi rage, haka za ta fi kasuwa. Allah kai mu wannan lokaci. Lokacin an ce ashararancin yayi yawa,